Sarkin Kano Usman na biyu 1919 to 1926. Sarkin Kano Usman na biyu shi ne sarki na 52 a sarakunan Kano kuma na tara a jerin sarakunan Fulani. A lokacinsa ne aka kafa sabuwar Kano da ta samu sababbin abubuwa na ci gaban zamani. A lokacinsa aka fara aikin samar da ruwan famfo da wutar lantarki. A lokacinsa aka fara ginin babban asibitin birni da kuma aikin titi. Kuma a lokacin sa jirgi ya fara sauka a Kano da ginin filin jirgin sama, wadda daga bisani aka kammala wannan ayyukan bayan mutuwarsa a lokacin Sarkin Kano Abdullahi Bayero. A lokacinsa ne ɗan sarauniyar Ingila Yarima Edward ya zo Kano a shekara ta 1925, wanda wasu ke ganin shi ne lokaci na farko da jirgi ya fara sauka a ƙasar gaba ɗaya. Kuma a lokacinsa aka fara hawan Durba ta sarakunan Arewa, inda ya jagorance ta. A tarihin masarautar Kano ba a taɓa sarki mai yawan shekaru kamar Sarki Usman na biyu ba. Ya yi sarki yana da shekara 77 a duniya, ya kuma yi shekaru 7 yana mulki, sannan ya mutu yana da kusan shekara 84 a duniya a shekara ta 1926. Saboda shekarunsa ne ma ake masa laƙabi da Sarki Usman ɗan Tsoho. Sarkin Kano Abdullahi Bayero 1926 to 1953. Sarki Abdullahi Bayero shi ne Sarkin Kano na 53 a jerin sarakunan Kano kuma na 10 a jerin sarakunan Fulani. Sarki Bayero yana daga cikin sarakunan Kano da suka fi shahara. Ya yi karatun addinin Musulunci mai zurfi kuma ya yi mu'amala da wasu malamai na duniya. A lokacinsa ne ruwan famfo ya fara zuwa Kano, haka kuma a lokacinsa ne aka fara saka wutar lantarki. A lokacinsa ne aka buɗe asibiti na farko, kuma a lokacinsa ne aka fara gina makarantun boko. Shi ne Sarkin Kano da ya fara zuwa aikin hajji, shi ya sa ma ake masa laƙabi da Sarki Alhaji. Bayan ya dawo daga aikin hajji, ya tafi Masar, inda ya ga wani mashahurin masallaci a can. Don haka yana komawa Kano ya rushe tsohon masallacin birni ya gina sabo a bisa tsarin irin wanda ya gano a Masar.